Mata suka ce ko ba za mu je ba sai sun je. Ka gudu kai Jos wajen 'yan uwanka. Ko bai je ba? Wajen wa? 'Yan uwan shi. Kun gan shi ko ba ku gan shi ba tare da su? Sun yi jawabi ko ba su yi jawabi ba? Suka ce shi wannan namu ne, kuma duk musulmai ba malamin da muka yarda da shi sai wannan, kuma duk malaman musulmai ƙarya suke faɗa, ga mai faɗin gaskiya. Kuma idan duk malaman musulunci irin wannan ne, to da mun haɗe mun zama abu guda ɗaya. Har da Kiristoci an gayyato su, an zo a yi wannan taron da su.
Waɗanda ba musulmi.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Bukhari ya ruwaito hadisi mai namba 6120. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: "Inna mimma adraka nas min kalamin nubuwatil ula, iza lam tastahi fasna ma shi'it." Yana daga cikin abin da ya riski mutane na maganganun annabawa na farko, duk wanda baya jin kunya, duk wanda ba shi da kunya, to ya aikata duk abin da ya ga dama. Abu Tammam yake cewa: "Fala wallahi ma fil aishi khairun wala duniya iza zahaba al haya'u, iza lam takhsha aqibata layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u." Abu Tammam yake cewa: "Fala wallahi ma fil aishi khairun", babu wani alkhairi a cikin rayuwa da kuma duniya baki ɗaya idan mutum ya zamanto bashi da kunya. Duk wanda ya zamanto bashi da kunya, to bashi da alkhairi. Alhaya'u min al-iman, in ji manzon Allah, kunya yana daga cikin imani. Sai yake cewa: "Iza lam takhsha aqibatal layali", idan mutum baya tsoron abin da zai je ya dawo, sannan kuma baya jin kunya, shikenan ya aikata duk abin da ya ga dama. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Madina ya wuce, wani mutum yana yi wa ɗan uwan shi wa'azi da nasiha akan jin kunya. Manzon Allah ya kira shi ya ce: "Me kake mishi?" Ya ce: "Ina mishi wa'azi ne akan ya ringa jin kunya." Ya ce: "Da'ahu fa innal haya'a minal iman." Kyale shi, ai duk wanda kaga bashi da kunya, bashi da imani. Wato waɗannan abubuwa, waɗannan zantuttuka da shi Malam Kabiru Gombe ya yi, musamman shi Malam Kabiru Gombe da ya yi ƙaurin suna wurin cin mutuncin mutane da zagi, wato da walaƙanta mutane, Kiristocin bai bari ba, musulmai ‘yan uwan shi ma bai bari ba, wai shi ne ya zo yana irin waɗannan maganganu. To, abubuwan da za mu fahimta suna da yawa. Abu na farko, Malam Kabiru Gombe ba shi da kunya. Idan da yana da kunya, da bai kamata ya tsoma bakin shi a cikin wannan taro da aka yi wanda aka gayyato har Kiristoci ba. Zantuttukan da ya gaya wa Kiristoci da zantuttukan da ya gaya wa musulmi ‘yan uwan shi, wannan taro da za a yi ya kamata ya koma gefe ya zauna ya yi shiru kaman ba shi ba, saboda kunya ya lulluɓe shi na abubuwan da ya aikata a baya. Amma ko kunya baya ji, jama'a.
Fa ya subhanallah. Abu na biyu, 'yan uwa, dukkan ayyukan da ƙungiya ta yi na shekaru kusan 50 ya rushe. Izalatul Bidi'a, wato ta zo ne, ƙungiyan ta zo ne domin ta kawar da bidi'a. Su wane ne 'yan bidi'a? Su ne 'yan ɗariƙa. To yau gashi hannun agogo ya koma baya. Daga kawar da 'yan ɗariƙa, an gagara kawar da 'yan ɗariƙa, an jawo 'yan ɗariƙan, an jawo Kiristoci, an ce a zo a haɗa kai. Shi yasa nake cewa wannan ƙungiya a sake mata suna. Wannan sunan da aka saka mata da, sunan ya riga ya lalace, sunan ya yi expire. Expiring date na sunan ƙungiyar Izala ya yi, kuma ya riga ya yi expire. Ya kamata a sake canja mata suna. Sannan yan uwa, abu na uku, wannan taro da aka yi, idan dai da gaske ake yi, me yasa ba a gayyato 'yan Shi'a ba? Me yasa ba a gayyato Yahaya Masussuka ba, kuma aka gayyato Kiristoci? Shin yanzu alaƙanku da Kiristoci ya fi ƙarfi kenan akan alaƙanku da 'yan Shi'a da kuma alaƙanku da Yahaya Masussuka? To koma alaƙanku da Kiristoci ya fi girma, to ai ya kamata su ma a kira su, saboda 'yan ƙasa ne kuma tare ake zaune da su a cikin ƙasan. Sai wato abu na huɗu, 'yan uwa, abun da nake so za ku fahimta, wannan taro da aka yi, an yi shi ne da wata manufa, ba don Allah aka yi ba. Wato duniya ta fahimci cewa waɗannan su ne matsalar duniya, kuma su riga sun gane cewa tabbas cin abincinsu ya zo ƙarshe. Su je wurin gwamna a ba su kuɗi, wani mai kuɗi ya taimaka musu, duk wannan ya ƙare, saboda duk wani ta'addancin duniya daga wurinsu yake tasowa. To kaga idan suka bari abun ya tafi a haka, yadda gwamnan Neja ya tona musu asiri, da shugaban Nijar, da shugaban ƙasar Burkina Faso, kuma duniya ta fahimci cewa tabbas su ne matsalar duniya, to idan ba su yi maza sun tare ba, to abinci ya ƙare. Kuma dama kun san yan uwa ba wani sana'a suke da shi ba, harkan maulan nan dai, a je a karɓa a can, a je a karɓa a can, shine sana'a. To yau gashi duniya ta haska cewa su ne matsalan rashin zaman lafiya. Kaga waye ne yake son zaman lafiya 'yan ta'adda za su zo gurin shi ya ɗauki kuɗi ya ba su? To kun ga wannan shi yasa aka yi taro, aka ce maza a zo a kautar da hankalin mutane, a nuna cewa ana tare da Kiristoci, ana tare da 'yan ɗariƙa, ana tare da kowa. Yanzu wancan fahimta na cewa sai an kawar da 'yan ɗariƙa, yanzu an riga an aje shi a gefe. To wannan taro da aka yi na ƙarya ne, amma idan na gaskiya ne, abu guda ɗaya kowa zai gani. Menene? Ƙungiya ba za ta sake cin mutuncin Kirista ba, ƙungiya ba za ta sake cin mutuncin ɗan Shi'a ba, ƙungiya ba za ta sake cin mutuncin ɗan ɗariƙa ba, ƙungiya ba za ta sake cin mutuncin Yahaya Masussuka ba. Za a zauna da kowa lafiya. Idan daga cikinmu wani ya kuskure, ba laifi ba ne a fito a yi bayani akan kuskuren da ya cikin hikima, babu zagi, ba cin mutunci, babu kalamai da za su tayar da hankali. Ka fito ka yi bayani cewa abun da wane ba daidai ba ne, amma ga hujjoji, ga hujjoji. Idan yana da hujja, shi ma ya fito ya yi magana. In ta kama a haɗa ku zama, sai a haɗa zama a tattauna, babu cin mutunci, babu zagi, babu hayaniya. To za mu fahimci cewa taron nan na gaskiya ne idan ƙungiya ba ta sake zagin wani ba. Amma da an sake zagin Kirista ko ɗan Shi'a ko ɗan ɗariƙa ko Yahaya Masussuka, to wannan taro da aka yi taro ne na ƙarya. An yi ne domin a jawo da hankalin gwamnoni da sanatoci da reps da sauran hukumomi domin su nuna mutane su masu son zaman lafiya ne. To ya kamata idan suka sake zagin wani, a kama su a ɗaure su. Kuma ya kamata ma gwamnatin Najeriya, in tana son zaman lafiya, wannan taron da aka yi, ya kamata a yi takarda da sa hannun dukkan ƙungiyoyin nan da kuma addinan gaba ɗaya. Duk wanda ya sake cin mutuncin wani, Ya zage shi zagi na cin mutunci, to za a kama shi a ɗaure shi. Kuma ya kamata a gindaya ƙa'idodi na wa'azi. Abun da da suka ƙi kwanakin baya, gwamnan ne ya ce ya kamata a saka ƙa'idojin wa'azi, kuma duk wanda zai yi wa'azi sai an ba shi lasisi, har suka tashi suka je wurin shi kwanakin baya. To yanzu gashi sun kira wannan abun da kansu. To ya kamata a yi takarda akan wannan. In dai da gaske ake yi, zaman lafiya ake nema, a yi takarda, jami'an tsaro su sa hannu, shugabannin addinai su sa hannu, shugabannin ƙungiyoyi su sa hannu. Duk wanda ya sake zagin wani, ya ci mutuncin wani babu gaira babu dalili, a kama shi a ɗaure shi. Abu na gaba, ‘yan uwa, abun da nake so za ku fahimta a nan, wato Yahaya Masussuka kwanakin baya je ya yi taro da Kiristoci, suka ce ai Kirista ne, ya je gurin ‘yan uwan shi, har ma waɗansu daga cikin mabiya suka saka wa Yahaya Masussuka rigan coci. To yanzu ga Kabiru Gombe da Malam Balalau sun kira Kiristoci sun yi taro da su. To ya kamata su ma a saka musu kayan coci kamar yadda aka saka wa Yahaya Masussuka. Abu na ƙarshe, muna sauraron maganganun waɗansu wanda aka gayyace su suka ƙi su zo wannan taro. Shin Sheikh Sani Rijiyar Lemu, Professor, ya zo wannan taron, ya kira, ya turo wakili? Ba na tunanin ya zo wannan taron, ban sani ba ko ya turo wakili. To muna sauraron mu ji me zai ce akan wannan taro. Akwai waɗansu yara marasa hankali irin Jamilu na Dutsen Tanshi, akwai Anas a Kano, akwai su Alkanawi, akwai su me sunan shi, Lawan Triumph a Kano, akwai wani yaro a Maiduguri, ga sunan ko ina sai ka same su. Dan Allah ku fito ku gaya mana matsayinku akan wannan taro da ƙungiya ta yi. Har yanzu ban ji wani yayi magana ba, amma na tabbatar da a ce 'yan ɗariƙa ne suka yi wannan taron, da yanzu social media ta ɗauka ko ta ina ana ta zagin 'yan ɗariƙa. Da 'yan Shi'a ne suka yi wannan taron, da yanzu social media ta ɗauka ko ina zagi za a ringa yi. Da Yahaya Masussuka ne ya yi wannan taron, da yanzu ko ina ya ɗauka zagi ake yi. Amma da ke 'yan ƙungiya ne, 'yan uwansu suka yi, kaji sun yi shiru. Subhanallah, Allah ka raba mu da son zuciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.